Da haka lokacin da ka zo kana jayayya da mutum, ba ruwanka da batun siffofinsa na halitta, ka ce masa dogo ko gajere ko baki ko fari, ballantana kabilarsa, ka ce masa Bahaushe ko Bafilatani ko Kanuri ko dukkan wani abu da zaka danganta masa, ko garinsa, ko wani matsayi daga cikin matsayi na rayuwa da yake da shi. In ka ga mai jayayya ya shiga cikin wannan layin, to ya kasa ne a wancan layin na farko, layin kawo dalili in kawo dalili. To sai ya fake ya shiga can cikin rububi, sai ya fice. Su ko mabiya yawanci ba sa ganewa. Idan da ya shiga zaginka, ya shiga cin mutuncinka, ya shiga kaza, to kai sai kai shiru ka ƙyale shi, dan ka san baya da dalili, dalilinsa ya kasa. Amma idan shi ya isa a fagen ilimi, sai ya kawo aya, ya kawo hadisi. Ina fata an fahimta. Wannan ana iya gane mai jayayya akan haka. In zai magana ta minti 30, minti 20 ayoyi ne, hadisai, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai. Sauran minti 10 su ne misalai na hankali. Idan ko da mutum baya da ilimi ya gane hankali, wanda yake ɗalibin ilimi kuma ka ba shi jari na ayoyi. Amma duk mutumin da zai minti 30 yana magana, minti 5 ne kawai aya ta samu zuwa ko hadisi, a'a, sai dai ya kauce ya ba da hanya masu tafiya su tafi, amma shi dai ba zai iya ba. Sai ka ce masa khalli tariqa liman yabnil manara bihi wa burud bi bazrata haythu tarraka alqadar, ma'ana bar.